A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da kamfanin jirgin sama na Max Air. A kuma labaran za ku ji cewa an sami hargitsi a taron kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. Da ya ƙetare a labaran za ku ji cewa akalla mutane 20 ne suka mutu a hatsarin jirgin sama a Sudan ta Kudu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 30 ga watan Janairun shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar nan NCAA ta sanar da dakatar da ayyukan kamfanin jirgin sama na Max Air bayan jirgin kamfanin ya yi hatsari a daren ranar Talata a jihar Kano. Daraktan hulɗa da jama'a da kare haƙƙin abokan hulɗa na hukumar, Michael Achimugu, wanda ya fitar da sanarwar, ya ce dakatarwar za ta soma aiki ne a daren 31 ga watan Janairun shekarar 2025 domin baiwa hukumomin kamfanin damar tantance ayyukanta a cikin gida da ya haɗa da bincike kan kamfanin, ma'aikatansa, tsarin aikinsa da jiragensa da kuma tattalin arzikin kamfanin. Tuni hukumar tabbatar da kariya wato NSIB ta ƙaddamar da bincike kan musabbabin haɗarin na baya-bayan nan. Duk dai hakan ya biyo ne yayin da jirgin Max Air ya yi haɗari a yayin sauka a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke Kano bayan tayarsa ta fashe. Duk da dai fasinjoji 53 da ke cikin jirgin sun fita lafiya. Hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasar nan wato FAAN ta rufe filin jirgin na wucin gadi kafin buɗe shi a safiyar ranar Laraba. Wannan ne karo na uku da ake samun haɗarin jirgin na Max Air a cikin wata 3. A nan kuma hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje wato NIDCOM ta bayyana cewa gwamnatin tarayya a shirye take domin karɓar 'yan Najeriya waɗanda za a dawo da su daga Amurka. Daraktan hukumar na kafofin watsa labarai Abdulrahman Balogun a yayin hirarsa da manema labarai ya shaida cewa ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ce za ta ɗauki nauyi. Aƙalla 'yan Najeriya 3,690 ake sa ran za a dawo da su daga Amurka. Hakan da ya biyo bayan umarnin da shugaban ƙasar Donald Trump ya bayar na korar baƙin haure daga ƙasar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo Abuja bayan halartar taro na kwanaki 2 a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania. Tinubu ya bar ƙasar nan domin halartar taron shugabannin Afirka da aka gudanar kan bunƙasar makamashi a ƙasashe, ciki kuwa har da Najeriya. Jirgin shugaban ƙasar ya sauka filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da yammacin ranar Talata. Tinubu ya samu tarba daga wasu manyan jami'an gwamnatinsa da suka haɗa da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da mai ba shawara kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu da kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da dai sauransu. Tun da fari taron, wanda gwamnatin ƙasar Tanzania ta karɓi baƙuncin baƙi da haɗin gwiwar Cibiyar Ci Gaban Bankin Afirka da kuma Bankin Duniya, an tattauna yayin da za a samar wa sama da mutane miliyan 300 a Afirka wutar lantarki. Hedkwatar gudanarwa ta hukumar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce ta yi wani shiri da zai sauƙaƙa tattaunawa da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da ke ƙarƙashin jagorancin mulkin soji da suka fice daga ƙungiyar a hukumance ranar 29 ga wannan watan. Hakan ne na cikin wata sanarwa da ta fitar a safiyar ranar Laraba. Hukumar ta ce tana shirin kaucewa ruɗani da hargitsi a cikin rayuwa da kasuwancin mutanen da ke ƙasashen ECOWAS da kuma waɗanda ke yankin Sahel a lokacin da ɓangarorin biyu ke raba gari. Sanarwar ta ƙara da cewa ECOWAS za ta ci gaba da amincewa da takardun tafiye-tafiye da katin shaida mai ɗauke da tambarin ƙungiyar ECOWAS da ke hannun 'yan ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar har sai an sanar da hakan. Sannan za a ci gaba da mutunta kayayyaki da ayyuka da ke fitowa daga ƙasashen uku bisa tsarin kasuwancin manufofin saka hannun jari na ECOWAS. Hukumar ta yi nuni da cewa za a gudanar da waɗannan tsare-tsaren har sai Majalisar Shugabannin Ƙasashen ECOWAS ta kammala tantance hanyoyin da za a ci gaba da hulɗa da ƙasashen uku nan gaba. Ƙungiyar ECOWAS ta ce ƙasashen na Sahel na da wa'adin watanni 6 da zai ƙare a watan Yuni domin sake duba matsayinsu ko da za su sauya ra'ayi kan ficewa daga ƙungiyar. A wani labarin kuma, an sami wani hargitsi a babbar sakatariyar jam'iyyar adawa ta PDP da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Laraba lokacin da mabiyan Samuel Anyanwu da na Ude Okoye, wanda ke rikici kan matsayin sakatariyar jam'iyya ta ƙasa, suka yi arangama a yayin taron kwamitin amintattun. Manema labarai sun rawaito cewa rikicin ya soma ne bayan wasu da ake zargi 'yan daba ne suka tilasta wa Ude Okoye fita daga cikin taron, wanda ya kai ga cece-kuce. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP, wanda ke ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida, ta kira taron kwamitin amintattun a ranar Laraba domin shawo kan matsalolin da suka raba jam'iyyar gida biyu.
Rikici kan matsayin sakataren jam'iyyar ya soma ne bayan Anyanwu ya bar matsayin domin takara a zaɓen jihar Imo wanda ya yi rashin nasara. Bayan tafiyarsa, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a kudu maso gabashin ƙasar nan suka amince da Ude Okoye a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Sai dai bayan rashin nasarar nasa, ya yi ƙoƙarin dawowa kujerarsa, wanda hakan ya ƙara jefa jam'iyyar cikin rikici. Da ƙetare, akalla mutane 20 ne aka tabbatar sun mutu bayan wani haɗarin jirgin sama a jihar Unity da ke Sudan ta Kudu. A cewar wani rahoto na tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar, jirgin ya haɗari ne bayan ya tashi daga wata rijiyar mai a Unity a hanyarsa ta zuwa babban birnin ƙasar Juba. Fasinjoji 21 da ma'aikatan jirgin ne ke ciki a lokacin da ya haɗari. Rahotanni sun tabbatar da cewa matuƙin jirgin saman ya mutu, yayin da wanda ke raye a cikinsu ke cikin mawuyacin hali. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Masu sauraro, kuna tare da Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR da kun kawo muku labarin wasanni. Inda jiya Laraba aka karkare wasannin matakin rukuni na gasar cin kofin zakarun Turai. To da farko dai za ku ji da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta samu Celtic ta maci 4-2, yayin da Barcelona da Atalanta suka tashi 2-2. Ita kuma Bayern ta yi wa Sparta wato Slovan Bratislava ci 3-1, yayin da Dortmund ta yi wa Shakhtar ci 3-1. Real Madrid ta yi wa Brest ci 3-0. To a matakin yanzu dai kowa san matakinsa a gasar ta cin kofin zakarun Turai, wanda ya fita ya fita, wanda yake ciki yana ciki. Inda a halin yanzu 'yan matakin wato takwas na farko suke da garanti na zuwa wato mataki na gaba, wato zagaye na 'yan 16, inda a halin yanzu Liverpool take mataki na farko, Barca take biya mata a ta biyu, wato Arsenal ko take na uku, Inter tana na huɗu, Atletico Madrid tana na biyar, Bayer Leverkusen tana da mataki na shida, inda Lille take mataki na bakwai, Aston Villa ko tana mataki na takwas. Daga nan ne fa daga mataki na tara zuwa mataki na 24 za su fafata tsakaninsu domin sanin waɗanda za su wuce zuwa mataki na 'yan 16. Wanda ku saka wajen daga wannan gasa akwai Dinamo Zagreb, wato VfB Stuttgart da Shakhtar Donetsk da Bologna da wato Zvezda da Sturm Graz, Sparta Prague, Leipzig, Girona da Salzburg da Slovan Bratislava da kuma Young Boys. Su kan dai sun fita daga wannan gasa domin sun fito a mataki na 25 zuwa mataki na 36.
To madalla, da Malam Sabiu. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan ma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farkon ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da kamfanin jirgin sama na Max Air. A kuma labaran kun ji cewa an samu hargitsi a taron kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa akalla mutane 20 ne suka mutu a hatsarin jirgin sama a Sudan ta Kudu. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.